Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 34 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zayyad kuwa sai da aka kira sallar magariba kafin ya bar gidan. Da ya dama ɗakin Rashida ya shiga ya rashe abinsa. Kamar dai dokin haihuwar nan ta farko da maza ke yi. Safina haka ta ci gaba da zaman jiransa sai bayan isha'i Zayyad ya shigo ɓangaren ta. Ya wanka ya ci abinci. Yana gama ya fita ɓangaren Rashida, sai lokacin bacci ne ya da mata. Ana cewa in mace ta amshi girki na tsayin lokaci, misali in kishiya ta yi tafiya ko ta haihu, a wannan lokacin mace amarya take dawowa. Dan namiji hankalinsa gabaki ɗaya zai koma kan mai girki. Amma ita Safina bata samu wannan damar ba. Za ta yi kwalliyar ɗaukar hankali, ta saka kaya masu kyau, ta sheƙa ado, ta riƙa ƙamshi tare da ɗakinta, yaranta tsaf, amma sai dai gangar jikin Zayyad ne kaɗai yake tare da ita. Zuciyarsa kuwa yana ga Rashida. Haka 'yan barka suka dinga zuwa. Safina dai tana ɓangaren ta, sai in dangin Zayyad sun zo ne suke yada zango a gunta, dan ta fi shiri da su. Sannan ita ma 'yan uwanta sun zo barka har da Umma. Kwana 5 da haihuwa Rashida, Safina ta yi ta kiran Zayyad a waya don ta ji me za ta girka abincin dare. Bata same shi ba sai ta dafa ɗan wake. Ta yi masa haɗi mai kyau yadda zai ƙayatar da mai ci. Ko da Zayyad ya shigo ɓangaren Rashida, ya shiga ya jima sosai kafin ya miƙe ya ce zai je ya dawo. Rashida ta ce, "Abban Ilham, yau ban kaso muka yi, na san kana so. Wa ya girka? Kin san bana cin abinci sabon hannu. Zaliya ce ta kuma wallahi yayi daɗi. Anisa, saka masa sai ya je ɓangaren Safina ya ci a can tunda nan da mutane." Anisa ba musu ta je ta zubo masa guda huɗu a plate. Ta kawo masa, ya amsa ya nufo ɓangaren Safina riƙe da plate. Ya buga mata ta buɗe, ta gan shi da plate a hannu an kife da ɗan uwansa. Ta koma ciki ta zauna ta gaishe shi. Ya amsa yana buɗe plate ya saka hannu ya fara ci. Safina tana kallon shi ta ma kasa magana. Shiru ne ya biyo baya har sai da ya gama ci. Sannan cikin damuwa ta ce, "Amma Abban Abdul, ta yaya za ka amso abinci daga can ɓangaren? Ka san cewa babu abin da zai hana ban maka girki ba. Ɗazun na yi ta kiran ka a waya in tambaye ka abin da zan dafa. Amma ba ta shiga, daga ƙarshe ne mana ɗan wake. Ni ko ci ban yi ba, ina jiran ka ka dawo mu ci tare. Amma sai na ga ka shigo min da abinci. Ai ko na ga abincin marmari ne shine na ce saka mana, amma zuwa anjima in ciki na ya faɗa sai na ci ɗan waken." Ya ba ta amsa ba tare da wata damuwa ba. Ran Safina ne ya ƙara ɓaci, amma ta san cewa ne maka girki, me yasa za ta hana ka, me yasa za ta baka nata? Ni ai ba haka nake mata ba. Tunda ta nuna ba ta son kana cin abinci a gona, kai ma ka daina amsa. Sai na fi samun nutsuwa saboda ba na son shiga haƙƙi. Amma me? Kin ga Safina, ba na son ƙorafin nan, abinci ne na ci. Ina da damar da zan ci abinci duk inda nake so. Lokacin da na yi ina ce ba na taɓa ganin ka sai dai da safe ko sai da daddare in ka zo yi mana sai da safe. Amma gashi ita kullum kana can. In yi magana ka ce ba haka ba, abinci fa ka amso, duk ƙoƙarin kulawa ta a kanka, amma san baka gani. Ta faɗa idon ta yana kawo ƙwalla. Zayyan ne ya miƙe yana cewa, "Ni ba na son rikicinki, kishi ne kawai ke damun ki." Safina bata kuma magana ba, ta wuce abinta zuwa kicin ta zuba abinci wanda za ta iya cinyewa. Ta fito falon ta zauna tana ci. Shi kuma wanka ya shiga, yana gama shirya ya fito ya kwashe filet ɗin ya koma ɓangaren Rashida. Safina bata saka Zayyad ido ba sai safiya, don ko da ya dawo tana ɗakin ta. Tana ƙoƙarin bacci ya ɗauke ta, don har yanzu sai da karatun Alƙur'ani wani sa'in take iya bacci. Bata kuma fito ta je gunsa ba tunda rabonsu da juna tun kafin Rashida ta haihu. Kuma ko da girki ya dawo kwanta baya nuna wani abu a kanta. Tun wannan maganar da ta shiga tsakanin su, Zayyad ya shiga sha mata a ƙamshi. Bata bi ta kansa ba don ya kamata ce zuwa yanzu ta saba da halinsa. Ana yi gobe suna, kamar yadda Rashida ke maƙalewa Zayyad suke fita siyayyar kayan abinci a haihuwar Safina. Ita ma yan Safina ta ɗauka hakan zai mata. Lokacin da ya dawo da yamma yake ce mata zai je siyayya. Ta ce za ta je.
Kamar abin arziki ya ce ta shirya su je, amma fa tare da Rashida za su tafi. Akwai sayayya da take so ta yi. Safina bin shi da kallo ce tana cewa, kana nufin da ɗanyen jegon za ta bi ka kasuwa? In dai kuwa tare za ku, to ni ban ga amfanin zuwa na ba, ku tafi kawai. Safina ta kare magana tana komawa falo ta zauna akan kujera. Zayyan ne ya ce, da dai kin shirya mun je. A'a wallahi ku je, ba matsala, sai kun dawo. Ta faɗa tana mai kai idonta kan TV. Zayyan ne ya girgiza kai dan ya bayar kishinta ne ya motsa. Ya fita. Safina miƙewa ta ta isa windo, abinda ba halinta ba, ta samu kanta da leƙen su Zayyan. Rashida ce ta fito, ya buɗe mata gefen da za ta zauna. Ta shiga, shi kuma ya tafi mazaunin direba ya tada mota suka wuce. Sun bar jariri a gida akan ba za su daɗe ba. Hawayen da Safina take dannewa ne ya sauka a kuncinta, yanda ta zama 'yar kallo a cikin gidan aurenta. Lokacin da ta haihu, bata saka musu ido ba, ta bar su su shana. Amma ita gashi lokacin da za ta samu damar. Amma mai jego ta yi kane-kane ta hana ta duk wata ƙofa da za ta shaƙu da mijinta. Abin da ciwo. Safina ta faɗa a cikin ranta wanda ta kasa danne kukanta. Nan ta sake shi ta juya zuwa bedroom ɗinta sai da ta mai isarta. Daga baya ta rarrashi kanta ta fito ta fara haramar ɗora girki. Abdul yana can yana wasa da yara. Sadiq kuma sarkin haƙuri yana nan zaune a inda ta bar shi. Ba in ba mm. Zayyar da Rashida ba su dawo sai bayan sallar magariba, jariri ya yi kuka har ya gode wa Allah. Sai ya ɗirka mishi ruwan zafi suke yi. Kuma da suka dawo Zayyar wanka kawai ya fice zuwa gidan hajiyarsa. A lokacin ne Safina ta bar yaranta a ɗaki ta fito ta shiga ɓangaren Rashida. Sai duk suka bi ta da kallo. Mutanen ɗakin ta tsaya jikin kujera suka gaisa. Ta ce, dama na zo na ji in akwai aiki ne da daddaren nan sai na saka muku hannu kafin safe. Gaskiya ba wani aiki sai dai da safe, cewar Rashida. Safina ta ce to ta yi musu sai da safe ta koma ɓangaren ta. Dama ƙarfin hali take domin kar ta yi wani abin da mutane za su zage ta. Duk da ba don su ta ba, saboda Allah ne da zaman tare. Tana fita Anti Wasila ta saka shewa tana cewa, ka ji mana munafuka. Kowa ya gayyace ta oho. Na ɗauka ko fitar da kuka yi da Zayyar ne zai bata haushi. Amma na ga ko a jikinta. Ai anti baki san wannan ba. Ko da ya bata haushi ba za ki taɓa gani ba don ta iya muskilanci. Cewar Rashida. Haka suka ci gaba da surutun su, Safina ko tana komawa ta ci abinci. Ba dan tana so ba, saboda gabaki ɗaya ba ta jin daɗin jikinta ma. Zayyar ba shi ya dawo ba sai wajen 11. Ko da ta ce mishi ga abinci ya ce ya ci a gidan Ammi. Nan ta shiga ɗaki domin ta kwanta. Da safe still Safina bata damu ba, ta koma gurin aikin su na abinci ta saka hannu aka yi da ita. Da ta ga an gama ɗora sanwa ta koma ɓangaren ta ta shirya yara. Ita ma ta yi wanka ta zauna tana hutawa. Wajen ƙarfe 11 sai ga su Anti Shafa sun zo. Sosai ta ji daɗin ganin su, suka zauna suna ta hirar zumunci. A lokacin ne aka aiko ta bayar da inda za a saka mata abinci. Ta bayar da madaidaiciyar kula aka zubo aka kawo. Safina ba ta ɓoye wa ‘'yan uwanta abin da Zayyar ke mata ba. Haƙuri suka dinga bata akan ta ci gaba da haƙuri da kawaici. Wata rana zai zama labari. Zuwa azahar gida ya cika da al'umma daga dangin Rashida har da na Zayyar, wanda suka yada zango a ɓangaren Safina. Nan aka sha shagali har da mai hoto ya zo ya musu. Zuwa yamma kowa ya watse, gida ya rage sai sauran dangin Rashida waɗanda za su kwana. Bayan kwana 2 gida da yanda yake, Safina yanzu ta fi damuwa da lamarin yaronta, musamman Abdul da ciwonsa ya kuma tashi na jikinsa da kuma ƙafafuwansa da suke faffashewa. Ƙiriniyar da ya yi lokacin hidimar suna da yara duk ya ƙara fasa ƙafar. Ga Sadiq da yake ta zawon haƙori, sannan ma har lokacin jan ciki yake. Ko kama abu baya iya balle ya yi yunƙurin tashi. Maganganun da mutane suka dinga yi a kansa ranar sunan Rashida shine ya ɗaga Safina hankali. Wai ko yaron bai da lafiya, gwara su je asibiti a bincika. Sai dai kuma ko da ta yi wa Zayyar magana cewa yayi kar hankalinta ya tashi. Ba wata damuwa, ta rabu da zancen mutane. Zayyar a ranar da ya dawo daga kasuwa ɓangaren Rashida ya je, sai gashi da abinci kamar ranar nan. Safina ranta ya mugun ɓaci, ko kafin ya zauna ta tare shi da cewa, Abban Abdul, ina ganin ka koma gurin Rashida ta ci gaba da girki, kamar hakan zai fi mana sauƙi. Me kike nufi?
Ina nufin ka koma ɓangaren ta tunda ni ban iya kula da kai ba, da za ka riƙa amsa abinci a nan. Sai a can. Haka kika ce? I, ka koma kawai. Daga yau ta amshi girki na bar ta karɓi girki. Na bar kuma sauran kwanakin 40 ɗinta, in ta fita sai mu ci gaba da musayar girkin. Zayyad tsabar ransa ya ɓaci, bai ce kuma bai juya ya fice. Safina ta mayar da ƙofa ta rufe, ta kuma zauna tana karkaɗa a ƙafa. Yau abubuwan suna kusa, sosai take ganin rainin wayan da suke mata ya ishe ta. Duk yanda take danna kishinta da damuwa kan abin da suke mata, san ba sa gani, to gwara ta san ba girkin take yi ba ta huta da baƙin ciki. Tunda dama abincin kaɗai yake ci, ba wata mu'amala auratayya suke ba. Safina sosai ta ɗauki zafi akan hukuncin da ta yanke masa. Ita kuwa Rashida abin nema ya samu, farin ciki sosai ta yi. Zayyad kam sosai ya takura da zaman ɓangaren Rashida. Duba da ƙannenta da kuma wasu yaran 'yan uwansu, duk suna nan a gidan. Ko falo baya samun zama sai dai bedroom ɗinsa. Kwanansa biyu ya ji ba zai iya ba, dole da sai ɗakin Safina, shi yasa ya soma neman hanyar sulhu ta hanyar siye-siyen akan abubuwan da ya san Safina tana so sai ya kawo mata. Tana ganin haka ta san manufar, sai ta ki bashi fuska. Zayyad fa ganin shine yake cutuwa wannan karan sai da ya bata haƙuri kafin ta san ko ta karɓi girki suka ci gaba da lallaɓa a haka. Ba dai wani farin ciki da yake wanzuwa a tsakaninsu, amma dai a hakan aka ci gaba. Rashida tana yin 40 ta karɓi girki, kuma babu wani abun da ya sauya don ta ci gaba da zanzaranta ne a cikin gidan Zayyad yanda take so. Ta yi gyara sosai don karɓe mijinta gabaki ɗaya daga hannun Safina, kuma buƙata ta biya, don kuwa ta zame wa Zayyad tamkar amarya. Can yake rashewa, Safina kuwa mai lalurar infection ta zama hoto sai kallo. Sai ta kuke ne yake iya sauƙi haƙƙinta, kuma shi ma dai a ɗan ƙaramin lokaci. Safina ta yi baƙi ta lalace, musamman da abu ya zame mata biyu. Ga tata larurar, ga kuma ta Abdul da kullum ana magani amma abu ya ƙi sauƙi. Fatarsa ce kaɗai ta daina waɗannan ciwon, amma ƙafarsa tana nan a faffashe, hatta faratansa sun yi wani irin baƙi kamar na kutare. Haka yatsun hannunsa su ma duk sun faffashe, sai wani irin ruwa suke fitarwa ba kyan gani. Ga Sadiq yana nan sai jan ciki, yanzu ne ma yake yunƙurin kama abu ya miƙe. Shi ma sai an riƙe shi, in ba haka ba faɗuwa yake. Wannan ya sanya ko kwalliya Safina ta daina yi, sai dai tsaftarta tana nan. Ba ta tara wanki balle barin ɗaki da ƙazanta, kuma tana da tattali. Ba ta yarda ta yi almubazzaranci ba. Bayan wata 3 yaron Rashida mai suna Idris ya wayo, sai ƙiba yake yi. Nononta yana da kyau, ita ma ta murje ta yi ƙiba saboda ta samu kwanciyar hankali. Sai Ilham ana ta zuwa makaranta. Ƙazanta kuma sai inda hali ya, saboda tun bayan tafiyar ƙannenta aiki ya dagunta, komai ya taɓarɓare mata. Wanke-wanke tun na jiya sai washe gari da yamma take yin sa. Wanki kuwa in ta jiƙa shi tun safe sai ya kai yamma kafin a yi shi. Wani ma sai da safe za ta yi ya kwana a jiki. Kuma tara kayan take yi. Abinci kuwa an koma gidan jiya, sai bayan magariba ko isha take ɗora a girki. Haka Zayyad yake yin haƙurin jira in ya dawo ko kuma ya tafi gidan amminsa ya ci ko wajen sai da abinci. Ya daina zuwa gurin Safina ya ci, kuma ita ma hakan ta fi so don ba ta son tashin hankali. Kuma da yake Rashidar ita ce a gaban goshinsa, dole yake haƙuri da duk abubuwan da take masa. Yau ya kama Lahadi, Zayyad bai fita shago ba, yana hutu kuma a girkin Rashida ne. Bayan ya dawo daga sallar la'asar ya zauna a falo yana kallo. Sai ga Rashida ta fito riƙe da Idris ta ɗora mashi a cinya, ya amsa yana cewa ina famfas ɗinsa? Kin san bana so ya mini fitsari. Ya yi kashi ne ɗazun na cire masa, shine na bar shi ya sha iska. Gwara dai ki maida masa don gashi nan ana shigowa falon ki za a ji zarnin fitsari. Kuma na san yawan barinsa da kike yi ba famfas ne ya jawo hakan. Ga ma kujerun nan an gyara su amma duk kun ƙara lalata su. To ɗakin mai yara sai haƙuri, shi yasa lokacin da ka fitar da su na so ka cika a yi mini sabo, amma ka ce za a gyara. Za a gyara. Ni dan Allah ka sa a yi mini sababbi in huta ga baki ɗaya. Bari mu ga ƙarshen watan nan akwai wasu kuɗi da nake tunanin samu insha Allah. Wayyo daɗi, da gaske zaka sauya mini? Na taɓa miki wasa ne irin haka? Gwara a sauya ko ɗakin zai yi fasali. Na gode Abba Ilham.
Gaskiya ka faranta mini yau. Dole an jima na nuna maka bajinta ta sosai dan sai ka yi farin ciki. Alƙawari na ɗauka, ta faɗa cike da tsantsan farin ciki. Haka suka ci gaba da hira sai ga Abdul ya shigo falon, ya iso gurin Zayyad. Rashida ce ta daka masa tsawa. Da Allah samu guri ka zauna in zaka ce ya ɗauke ka bayan ga ƙaninka a hannunsa. Kai kullum kamar ɗan goye kake jin kanka. Ko da yake baka gama jin daɗin nono ba aka yi maka ƙani. Haba Rashida, duk wannan dogon bayanin ta zai fahimce ki? Kin ga.